Tofa wata sabuwa, shugaban partin na Akalkasa Alhaji Intinikar ya fito da wani sabon tsari a Nijar wanda ya ɗauki hankalin al'umma. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar 26 ga watan Yuli, ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka na Yamma, cewa da sai da yawo ko kuma ka ce ECOWAS, ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumi na musamman. Kai tsaye magabata da masana suka fito suna cewa ya kamata 'yan Nijar mu na tsuri ɗaya, mu yi haƙuri, bayan wuya tabbas daɗi yana zuwa. Alhaji Intinikar shine shugaban parti innan na Akalkasa wanda ya fito takara ta shugaban ƙasa. Allah bai bashi nasara ba. A lokacin yaƙin zaɓe ya yi zaman suka PNDS Tarayya. A bayan kuma sun ci zaɓe, ya dawo ya ne tare da su. Ana nan kuma bayan juyin mulkin da aka yi, ya fito ƙarar a duniya ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi. Ana nan bayan tafiya ta yi tafiya, a kwanan nan Alhaji Intinikar ya fito muna da wani sabon salo na ɗauke numfashi da kuma ɗaukan tukane ko kuma kwanoni ku ringa bugawa kuna nuna goyon bayanku ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Mohamed Bazoum.
9 zuwa ƙarfe 11 na dare. Shi kuma mun faɗa muku da tukunya ce za ku ɗauka da abin casserole ku dinga bubbuga haka, sai Bazoum. A maido mana Bazoum bisa mulki, a maido mana Bazoum bisa ikon shi. Mun wahala, abinci ya yi tsada, ƙasar mu ta shiga kunci, a maido mana shugaba Bazoum. Kenan haka ne muka ce a yi, kowa zai yi shi nan cikin gidan shi.
Aiko kankace kwabo, saƙon Alhaji Intinikar ya karaɗe garuruwa da ƙauyuka a cikin ƙasar Nijar. Ku saurara ku jiya.
Sai Bazoum. Sai Bazoum.
Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Intinikar sai Bazoum. Intinikar sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum.
Bazoum, sai Bazoum. Lasan Treka sai Gazum, sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum.
Duk da saƙon Alhaji Intinikar ya kai inda yake so, wasu mutanen suna ganin cewa wannan al'amarin ba komai bane ba illa borin kunya da ya fito yana yi. Wasu suna ganin cewa dan ya rasa wata kujera ne kawai ya zo yana ƙoƙarin ya haukatar da al'umma. Wasu suna cewa ma haukatar da mutane ne yake so ya yi da ƙarfi da yaji, ko kuma ya kama mutane zanga-zanga da tashin hankali a cikin ƙasa. Aiko Alhaji Intinikar biye kunnan uwar shegu da waɗannan maganganu, ya koma ya fito da wani sabon salo na zanga-zanga ko kuma da yajin numfashi, ba yajin aiki ba. Mun san cewa ana yajin aiki, to amma wannan yajin numfashi ne, ka ringa shaƙe numfashinka sai an jima sai ka sako shi, kamar yadda za ku kalli bidiyo ga. To babban abin tambaya a nan shine, idan mutane sun ɗauki kasadan buga tukane a 11 dare ko kuma 12, har da wasu za su isu kira su da mahaukata, amma su yi banza da su, wane ne zai ɗaukan kasadan shaƙe numfashi idan ka mutu a wurin shaƙe numfashi ba? Menene ra'ayinku game da wannan tsarin na Alhaji Intinikar?